To sannan ku da ƙoƙari abokan aiki Asma'u Kano Najeriya, Chadi, Kamaru, ko ina na zagaya duniya gaba ɗaya. Ga mu Allah ya kawo mu za mu ɗora daga inda muka tsaya. To mu ne miki lale marhaban a karo na biyu.
To jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ta, a shirin da ya gabata idan ban manta ba ma sauraro sun tashe mu, mun tsaya ne a inda aka kwashe miki kayan akwatuna, kin ce ma har da akwatunan ko? Aka ban miki wasu, wasu kuma aka tafi da su. Inda ke kirawo mijinki kika ce barayi sun shigo gida an miki sata. A nan muka tsaya, daga nan me ya ci gaba da faruwa?
Sai ce kamar ya an miki sata? Sai ce eh mana, to na zo na tara an kwashe kayan lefe kaɗan aka bari. Sai ya ce to bari ya zo. Da ya dawo da kasuwa bai mun maganan ba. Yin maganan ba, ni kuma hankali na a tashe sai na kagare mun magana. Sai na ce ne ma magana gashi gashi. Sai ce eh wallahi Hajiya ce ta ce ba ta mukullin gida, amma ni ban ma san akwatunan ki za ta iba ba.
To
Sai na ce kamar ya za ta ce ka baka ta mukullin gida, to me za ta yi da akwatuna? Sai ce wallahi ni ma ban sani ba. Abin ya ɓata min rai. Kawai sai na rabu da shi, na tashi na hau sama sai na kira mamanmu, sai nake ce mata kin ji kin ji, na zo na tarar da wannan da na yi taɗa zo na tarar an kwashen kaya, amma ga abin da ya ce. Sai yaya na babban yayan masa ya ce to in yi haƙuri kar in magana, amma ina kiyasi kayan na nawa ne. Sai na ce wallahi ban sani ba. Sai ce zai aikon da 50,000 in yi haƙuri. Amma kar in sake ko a fuska in nuna musu wannan abin ya ɓata rai. Sai na ce aka bar 50,000. Sai ce tun da ya yi niyya zai bayar a kawo mu. Washe gari ko da safe ina zaune sai ga ƙanwata. Gashi in ji ya ce ga 50,000 ki ya haƙuri. Sai na ce to na gode Allah ƙara girma. Aka yi wannan ya wuce. Sai aka zo na tafi unguwa. Sai na zo na tara an buɗe gate. Na zo ana ta shiga da kayan amarya. Duk agen fa bai gaya min zai yi aure ba. Duk a wannan time din bai gaya min ba, ita ma kuma hajiyar bata ce min za a yi aure.
Ke da wannan magana kika jiyo daga gidan ku?
Yawwa.
Ita kadai ce.
Kawai ita ce, ita kaɗai ce, ita kaɗai ce kawai wannan maganar da na jiyo. To sai na zo na tara ɗaya ɓarin ana ta shiga da kayan amarya, yana tsaye. Na wuce na shigewa ta fata ɗina da na shige, maimakon da ya ga na dawo sai ya biyo ce min ai wance gashi gashi gashi. Shi ma nan yayi shiru bai gaya min ba har dare har washe gari sai ran ɗaurin aure.
To.
Ran ɗaurin aure. Wai ana gobe ɗaurin aure. Sun zo da safe hajiya sai gata. Yayanninsa mata haka da ƙannensa matan ƙannensa haka da na ƴan uwa da haka, sai na ga suna ta zuwa. Da na ga suna ta zuwa ana ta shigo da kayan abinci, kayan miya, menene na dai alamun biki dai za a yi wata yawa za a sha biki. To ba su ce min nan ma ba su ce min ba gashi ba, suna ta ayyukansu. Ni ma kuma ban tanka musu ba, ban ce waye zai yi aure ba. Kawai na ci gaba da sha'anoni na. Sai da daddare sai nake ce mai wai in tambaye ka, kai yanzu idan ka ce min za ka yi aure hana ka zan yi? Na ce ba zan hana ka, ai ban isa in hana abin da Allah ya hukunta ba.
Haka ne.
Mahaifina mata huɗu na tashi na tarar na gani a gidanmu. To ya za in hana abin da Allah ya nufa zai faru? Na ce ban isa ba. Mata huɗu, mahaifiyata ita ce uwar gida, kuma tun da nake da ban taɓa ganin sun yi faɗa da kishiyoyinta ba, kowa zaman lafiya. To akan me zan hana ka kai dan za ka yi aure? Ni wallahi da ka gaya min ma har gudunmuwa zan baka.
Kika ce masa?
Na ce wallahi da ka gaya min har gudunmuwa zan baka.
Daga take ko kuma dai kawai?
Wallahi har zuciyata. Na ce dan dai sadakin nan 50,000 da ake bayarwa wallahi zan iya baka gudunmuwa.
Ko wannan 50 ɗin kika yi tunani?
A'a wallahi.
To ke 50 aka ba da ke da sadaki za ka ce wannan 50?
A'a ni wallahi ba 50 aka bani ba. 100 aka bani, amma me na ga 50 dai ake ba da sadaki, in ka ba mutum 50 dai ai kai ƙoƙari. Sai na ce wallahi zan iya baka. Sai ce ai wallahi hajiya ce ta ce kar in faɗa.
To
sai na ce to shikenan, Allah ya sanya alkhairi, Allah ya sa abokiyar arzikin mu ce gaba ɗaya, Allah ya ba mu zaman lafiya. Washe gari aka ɗaura aure, aka kawo amarya. Da aka kawo amarya, ni ban ma san yarinyar ita zai aura ba. Sai na ga a to ai yarinyar da ya aura din yarinyar ƴar ɗaki na ce.
To fa.
In mata ɗinki, komai da kika sani in mata. In mata, in bata komai da kika sani, na gani na raya yarinya. Sai na ga ai ita a gidana kullum sai ta zo da ke, amma tun da aka sa ranar ne da na kiyasi kwata-kwata sai ta ɗauki ƙafa ta daina zuwa inda nake.
A gidanki ta zauna ko me?
Idan na ganta a hanya kafin in ƙaraso gurin sai ta gudu.
To.
Kwata-kwata muka daina haɗuwa da ita. A sai na ga ai ita ce. Abin sai ya ɗaure min kai, sai na ce au ashe wani wancan ya aura. To Allah ya ba mu zaman lafiya.
Tunda da ma ƴar ɗakin kike kinga sai a ɗora.
Tun da ya ɗaki na ce ni kin ga ban sa a raina zan yi zaman kishi da ita ko wani abu.
Tunda kin san halinta ko?
Eh, duk da a lokacin ma ta girme ni. Ta girme ni, ta girme tun da a lokacin tana da shekara 20.
Dama.
Ni kuma ina da shekara 15 ba ɗan kaɗan.
Ita eh. A eh, ta baki wajen shekara 4 kenan.
In ta bani kusan shekara 4. To aka zo muka zauna, to zama da gaskiya ya fara daɗi don tana girmama ni ina girmama ta. Don sai yanzu tunda muka zauna da ita zaman sati 2 ban taɓa faɗa da ita ba. Tana bani
Sati 2? To ai dama sati 2 ai sati 2 ba gama ma cin amarci yaushe ta fara tada.
eh wallahi Allah to aikin ya danganta.
Ko da ke ya danganta wata ma da aka washe gari sai a fara.
Sai ran da yayin nisa suka zo mata suka shige barinta. Ni a lokacin ma na shirya zan tafi makaranta, muka leƙa, na leƙa na gaisar da su na fita. To tun da ranar da gidan ya hargitse ba a ƙara zaman lafiya ba, ban san me suka ce mata. Na dawo daga makaranta, na saba idan na dawo daga makaranta ko da ba girki na ba ne ba, ko girki na zan zo in tarar min girkin rana. Kawai ina zuwa zan ci abinci na, ni kuma sai in na dare.
Na gane. Eh.
Kawai zan yi na dare. To a sun zo na tarar ko shara babu, ba abin da aka yi a cikin gidan. An ci abinci a falo an yi kata-kata da shi. To kin san jini, jiki da jini. Sai na tunanin ko falon dai haka inda zaka hau ka tafi kowanne part ɗin falon babba ne haka, eh na kowa da kowa ne.
Falon ku ɗaya ne? Babba ne kowa na kowa da kowa.
Sai na tunanin ko ba ta jin daɗi. Da na shiga na yi wanka kawai na fito na gyara na yi komai na yi wanke-wanke. Na duba na ga an yi abinci an cinye, sai na tunanin wa'innan baƙin da suka zo shi ne sa ba a rage abinci ba.
Eh.
Kawai sun yi tazarce na ɗora na dare na gama na ci abinci na, na haye sama na na yi wanka, sai da mangariba ta yi na sauko. Sai nake ce mata wai ɗazu lafiya ba kya jin daɗi ne yanzu ma nake cewa zan leƙa in ganki. Sai ta mun banza, sai ta ƙi magana.
To.
Na ƙara magana sai ne mata magana so uku, sai na ji ta yi shiru. Sai na ce to Allah ne iko yau kuma.
Yau kuma?
Sai na ƙyale ta. Sai da ya zo sai na ni ban ma gaya mai ne mata magana ba. Sai ce in je in ce mata ta zo mu ci abinci.
To.
Sai na shiga ɓarinta na hau samanta tare muke ci.
Tare kuke ci kenan dukan ku? Hashi?
Eh, tana kwance hashi tana kwance akan gado. Na ce mata wance ki fito mu ci abinci. Sai ta ce ta yi min banza. Sai na magana sai ita ta ƙoshi. Sai na ce to shi kenan. Sai na zo na gaya masa, ya ce bari ya je ya taso ta. Sai na ce ah ka sani ko ta ci abinci ka ƙyale ta. Sai ya ce to shi kenan, sai ya ƙyale ta. Da aka gama da safe mun saba idan aka fito karyawa za a zauna kafin tafi makaranta, za a zauna a yi shira a yi wasa a yi dariya kafin shi ma ya tafi kasuwa. A muna gama karyawa sai ta tashi ta yi tafiyarta.
Makaranta ke koma a lokacin?
Makaranta ai tun a lokacin ina zuwa makaranta.
Na gane eh.
Ina zuwa makaranta ban daina zuwa ba.
Biki daina zuwa ba eh.
Eh ban daina zuwa ba. Sai ta tashi sai ta yi tafiyarta. Shi ma sai ya kalla sai ga dai gaba ɗaya ta canza ba kamar ya muka saba zama da ita ba. Sai na ƙara dawowa again ba ta yi girki ba. Na ƙara dawowa daga makaranta ba ta yi girki ba. Na ƙyale ta ba ta yi girki ba, ban mata magana ban ce mata ta tafi a sauke ba.
A tsarin girkin da kuke yi, kowa ranar girkin sai ke ko kuma kowa kawai kama kama?
A'a, ni ran da ba haka muke ba, ni da yake ina zuwa makaranta sai ƙarfe 4 zan dawo. To kullum ita za ta rinka abincin rana. A sai ce yau wani sai in mana na dare.
Ki da dare.
A ta shi mai gidan ya ɗora mu akai.
Na gane. Eh.
Tunda ni kin ga ina zuwa makaranta da kuma ba inda take zuwa, kin ga tunda ta yi na rana sai in batta ta huta. Ni sai in mata na dare.
Eh, ke kuma a haka kuka tsara.
Yau a haka muka tsara ko girki na ko nata.
Ko girkin ki ko nata. Duk a haka zai tafi.
Eh to sai ta daina kwata-kwata girki na, sai in tafi makaranta in dawo sai in tarar bata yi na rana ba. Kuma yana shigowa sai ta ce na je makaranta ne zamana na batta da yunwa.
To.
Sai ce kamar ya ta baki da yunwa? Eh mana ban yi abinci ba. Sai ce ai tsarin ke ki yi na rana ita ta yi na dare.
Kuma ku ba ku da ɗa ba jika.
Kuma mu ba mu da ɗa ba mu da jika.
Ko abincin ki nake da ita ma ko hashi?
Kawai sai hashi za a aiko an san mai a kasuwa. To kwanan nan in je ya turo sai a ce ba a yi ba.
Na gane. A'a.
Ba a yi ba kai. Sai ya turo ya ce a bashi abinci sai a ce ba a yi ba. To shi ma yana son ya zauna a ba tattauna me yake faruwa. Sai ranar sai ce to ni na gaji da wannan complaint ke ce min an tafi an barki da yunwa, bari dai yau mu zauna. Sai ce me yake faruwa? Sai na ce ka gani dai na riga na saba.
Kafin in je maka, kafin in dawo daga makaranta, ni zan yi na safe.
Wa yake yin na safe? Na gane.
Ni zan yi na safe, in dafa shayi, duk abin da zan yi in yi in gama, ita kawai sai in ban mata na rana. Kaga na saba in na dawo daga makaranta sai dai in zo in tara ta yi abinci har na ta ajiye nawa. To kwanan nan sharan ma da take yi ta daina. Sai dai in na dawo in yi, to ni ban san me ne mata ba, in wani abin ne mata za ta iya ce wance kin mun kaza, kin mun kaza, kazan nan ban ji daɗi ba. Sai ya tambaye ta to me ta mishi, ita kawai ba abin da ne mata, ko ita bauta ce ta daina mu.
To.
Sai ce kamar ya bauta, taimaka ne taimake ka ne wannan zaman, ai ta ne miki ke ne mata. Aikin da take yi a cikin gidan nan ke ba kya yi, tunda me ta za ta yi na safe ta yi na dare, ke kuwa fa ba kya yi.
Na rana ne.
Na rana ne kawai.
Wataƙila ma na da safen in kin yi ƙoƙari kika zarci za ki iya dafa na ranar ki girki.
Yauwa zan yi aikin gashi, ya fi son a kai ana gama abinci a kai mai saboda shi.
Tun da shi ai saboda kin ga shi ɗin.
Eh, yauwa sai in dan girki na an tafi da shi.
In ke ce kaɗai ba saki ɗan girki ki ma ki tafi da kayan ki?
Ta ce a ita gaskiya a raba kowa ran girkin sai ya girkin sa. Sai ta ce haka kika ce, haka kika ce, sai ce mata to kin je, ta ce to shikenan a tafi a hakan a bi ta a yadda take so.
Ta ce.
To sai aka dawo in ran girki na ne kafin tafi makaranta zan yi abincin rana in kai mata nata, sai in ajiye inda yake zuwa ɗaukan mai nashi, in ajiye na in tafi makaranta. To wannan ma sai take cewa wai idan na yi abinci tun safe yana hucewa kafin ta zo ta ci da rana.
A'a.
Sai ya ce mata to ki rinka ɗumama mana.
Ya ce eh.
Sai ta ki rinka ɗumama, a ita mai zafi take son ci.
A'a.
Ita ta fi son wanda aka girka a take a lokacin.
A lokacin.
To ana haka sai ta zo ta samu ciki.
Ta.
Sai ta samu ciki. Ni kuma da na ga halin laulayi saboda na yi na ji na sai na ɗauke mata gaba ɗaya, sai na ce ta daina yin girki. Idan na yi abinci na kai mata sai ta ƙi ci.
To.
Wai ashe ta aka mata kar ta ci abincin nan in sa mata guba a ciki. Dan cikin ta ya mutu kamar yadda na zama juya na kyayewa.
Eh.
Dan cikin ta ya mutu ko ita ta zo su mutu kar ta ci.
Ta eh.
Eh, idan na bata abinci
To kin yayiwa ba dai kin samu cikin ba su ne sila ba?
to ni ma abin da na gani kenan. Ai
Amma kin gaya mamanku abin da ya faru na wacce ce ta mari kika kifa?
wallahi ban gaya musu ba.
Har wannan lokacin?
Har i wannan lokacin, sai a wannan lokacin su, amma ba su taɓa sanin wannan ga sanadiyar da abin da ya sa aka min wannan aikin ba.
Sai dai a wannan shirin kenan. To, sun san an yi aikin ma?
Wallahi sun san an yi, na gaya musu, amma ba su taɓa sani ba, ban taɓa gaya musu daidai da rana ɗaya, ban taɓa gaya musu ba. Ban taɓa gaya sai aka ce ta daina cin abinci na saboda kan in sa mata guba ya samu ɗan cikinta tunda ni ban haihu ba.
Sai aka ci ta daina cin abinci muna jin.
A'a, to in na bata abincin ni ba na sani, sai da in na dawo sai in tarar da abincin a inda na bar shi a nan nake zuwa in tattashi, ni kuma na ɗauka hal laulayi ba na damuwa.
Laulayi.
Ke sai in ga ita sai ta fito abincin da na ba, sai in ga ta zo ta dafa irin shi kuma ta ci.
Ta ce.
Ha, to sai me yake faruwa nan ma wannan abin ya rinka bata. Sai ya dawo sai yake cewa shi gaskiya ga kwanan nan muna mai abbazaranci da abinci.
To.
Ya za a ce da abin da ba ma ci yanzu sai mu dawo, idan da muna rufe shinkafa kwano ɗaya a misali, yanzu mun dawo muna rufe kwano ɗaya da rabi.
To.
Me ke faruwa, yawa muka ƙara ko menene ko baƙi muke? Sai na ce a'a, sai yake tambaya ta me ke faruwa, sai nake gaya mai kaji kaji ga abin da ke faruwa. Sai ya kira ta, ya za ta ci abinci na, ita tana juya ba ta haihuwa, ta lalata min ta ɓarar min da ciki, ni ma ta mai da ni juya irin ta.
Ta ce.
Ta ce mai, sai ce kamar ya ba ta haihuwa, Allah ne bai ban mata ba, Allah ne bai mata, kuma Allah ne mai ba da haihuwa.
Ya ce?
A eh, sai ya ce mata haka, sai a'a ita gaskiya bata yadda ba, kowa ya rinka girkin sa.
Wannan kuma sabuwa.
Eh, wannan kuma saba. Sai ce oke, me yasa duk wata matsala za ta fito daga gidan nan ke kike fara kawo ta?
Kawo ta.
Sai ce mata, sai ce to yanzu gaskiya ni da ba zan rinka cin abincin ta ba, in dai zan rinka cin abincin ta wallahi ba zan rinka ci ba. Sai ce to shikenan, ki naki ta yi nata.
To.
Nan ma aka zo kowa yana girkin sa, kowa yana yin, kuma kwatsam sai ta tsarfa da wata tsarfa, sai ta ce wai ba ta son tafarnuwa, amma ina sani da mugunta.
To.
Sai rinka girki da tafarnuwa yacce za ta rinka jiyo kanshi.
Eh.
Za ta rinka jiyo kanshi in ta sa ta amai lalle.
Ke kika sani ko ba tsirfa ba tunda kin san halin ciki fa.
Eh, to ai ni a lokacin kin ga sai ta iya ce min wance ba na son wannan girkin da kike yi da tafarnuwa, ki daina. Zan mata uzuri sai in daina, tunda abu ne na halin laulayin ciki, ba abin da baya sawa.
Haka.
A'a, ba sa faɗa ba, sai yake gaya min, sai to insha Allah zan daina amfani da ita. Sai na daina amfani da ita.
Ƙarshe ma da muke girkin kicin ɗaya, sai ta ce ta gaskiya za ta koma da yin girki a samanta.
Mm.
Gaskiya ita ta daina saukowa ƙasa. Sai ce to shikenan, ki ci gaba da yin girkin ki a saman ki, ita ta yi a ƙasa. Aka dawo yin girki a ƙasa. To idan aka zo iban kayan abinci, ni da yake in ne na girkin na fice tafiya ta zan makaranta.
Mm.
To a idan aka ajiye mana buhun shinkafa da sai mana wata watanni ƙarami.
Mm.
Har ma ya kyauta da shi ya mai shinkafa ba ta ƙare ba. A dandanan kayan abinci sai ya zo ya ƙare.
A ina ki kowa ba nashi aka bashi ba?
A kowa a sto yake, kowa iba yake, komai sai dai a iba.
Kowa ɗiba yake? Na gane.
Mai babu, siga babu, komai da kika sani babu.
Babu.
Daga an zo dandana sati ɗaya sai a ce ba kayan abinci. A'a, ya muke da shi nan ma sai yake tambaya ta wayya ake da kayan abinci. Sai to ni gaskiya kaga zuwa nake kawai in ba abin da zan yi ba in fito.
Mm.
Ni ga kullun sto ɗin nan ma ni a jiki nake barin shi.
Mm.
Kaga ba yawo ake da shi ba banza ne, kuma kaga ba zama nake ba, saboda Ladi ne kawai nake zama a cikin gidan, shine ba makaranta. Sai ke tambaya ta wai sharri za a yi mata, me ake nufi, tana iban kayan abinci tana sayarwa kenan.
Mm. To, ba rami.
Sai ci a ba rami, me zai kawo rami? Aka yi wannan ya zo ya wuce. Cikin da to sai ya girma. Da ya girma sai na ce mata ki yi haƙuri ki daina wasu ayyuka, saboda idan ciki ya girma ba a son ke ce komai ki daina.
Mm.
Ce ina ruwan da san ce to shikenan, ina ruwa naka.
Mm.
In ƙyale ta. Sai ki bari in dai abincin da ake ci in zo in rinka dafawa a gaban ki, ki ga ban zuba wa komai ba, in baki ki ci.
To.
A ita ba ta son abincin da zan bata. Sai ce to shikenan, sai na ƙyale ta. Na zo sai ta haihu, Allah ya saki ta lafiya, ta haifi ɗa namiji. Ta haifi ɗa namiji, to da ta ita hajiyar sarkan namu ita ce mai zaman jego, mai zaman daɓaro.
To, mai zaman daɓaro. Ta.
Mai zaman daɓaro. Kullum ta Allah da safe zan sauka ƙasa in ɗora musu ruwan wanka kafin tafi makaranta. Akwai babban ɗaki a ƙasa, sai hajiya take cewa ita ɗan mai jego ba ta sauko ƙasa ba. Sai dai rinka ɗaukar ruwan zafi in taka mata takalar bene a botiki, in hau sama in kai ban ɗakin ta in juye mata.
Ta hau sama can, eh. Ita mai jego.
Ita uwar mijin namu sai ta ce haka.
Eh.
Sai na ce yawwa, yawwa, ta sauko a hankali.
Maimakon in an yi ruwan ta ɗan sako a hankali ke. Ko ba ta da lafiya?
Lafiyar ta kalau normal, ba in lafiyar ta kalau ba abin da yake. Ta ce ita lalle lalle haka zan ranka. Sai na ce mata to shikenan. Haka zan ɗau ruwan nan tafashashe in ɗora a ka.
Ki hau sama.
In hau sama mata takalar bene, sai dai in cire takalmi in tafi da ƙyar.
Kar a je a taɓa
Yau ka in je in fito. In tafi da ƙyar in je in kai ruwan nan in juya, haka na rinƙa yi, haka na rinƙa har ranar suna ta zagayo.
Mm.
To ranar suna da ta zo suka haɗu suka rinƙa yi min waƙa, juya ce ni ba na haihuwa, wata ta zo ta haihu mene waƙa.
Mm. To, wace irin waƙa suka yi? Za ki iya rera mana ita? Kin manta baitin waƙa?
A'a, ta ake min ga juya nan ta to kuma tsara kusa da ita kar ta goga muku rashin haihuwa. Ga su nan dai ba ga hargitsatsu hargitsatsu ga su nan dai.
Su waƙoƙin.
Yawwa, waƙoƙin suka rinƙa min su, suka rinƙa min, to bana kula su.
Mm.
Yan uwana ma da suka zo haka, matan yayan nina da yayata, babbar yayan da ta zo, na ce mata suka zo min gidan suna, wallahi sai abinci ma sai ni na dafa na ba su, kin ba su abinci suka yi.
Mm.
Suka zo barkan nan ba su karɓe su da wani kima da wani, na rinka ba su haƙuri, na ce ku yi haƙuri, rayuwa ce, komai zai wuce.
Mm.
Komai zai wuce. Aka zo ta haihuwa, aka yi komai lafiya ƙalau. To kwananta 40 ta haihu, kin ga ta gama wanka kenan.
Mm. Mm.
Kwatsam sai wannan bashin da ake bin sa na baya da na baku labari, sai aka ƙara waiwayowa wannan bashin.
To. Ok, da an ɗan lafa ba a biya ba dama?
Yau da an lafa ba a biya ba.
Mm.
Sai a ƙara waiwayowa na bashi, masu kuɗi suka ce su ina ba su san wannan zance ba, sai an biya su kuɗin. Yana zaune aka zo har gida aka kama shi.
Aka ƙara kama shi.
Aka ƙara kama shi.
Da wato rufe zancen aka irin da aka haƙura aka ɗan yi sulhu.
Yauwa, da rufe zancen aka yi, yauwa, aka haƙura aka yi sulhu. A'a, su suka ce kwata-kwata ba su yadda ba. Aka ƙara kama shi. Aka ƙara kama shi, sai muka je gidan hajiya, bata san an kama shi ba. Da daddare sun ta shirya mu zo mu je gidan hajiya mu gaya mata an kama shi.
Mm.
Muka je sai na gaya mata gashi gashi gashi, sai ta fashe da kuka.
Mm.
Ta san in dai ɗanta ba rabuwa yayi da ni ba, ba zai taɓa samun zaman lafiya ba.
Mm. Samun lafiya. Mm.
Na riga na zame mai matar kaddara, sai dai in ci ba haihuwa menene da menene. Ta rinka kuka, sai na ce mata hajiya ki yi haƙuri. Sai ta kira ƙanin sa mai bin sa, gashi gashi, sai ce eh yanzu ma haka suna police station ɗin da aka kama shi, ya sani, gaya mata ne bai ba.
Mm.
Eh, gaya mata ne bai ba. Sai.
Ta ce to shikenan, ba damuwa. Washe gari da safe muka ƙara komawa, ranar ma kwata kwata ban je makaranta ba, muka ƙara komawa.
To.
Sai aka ce gaskiya ba za a fito da shi ba, mu je ma mu je kotu za a kai su.
To.
Sai na ce to shikenan. A kotu aka tura shi gidan yari.
Again, karo na biyu.
Again, karo na biyu. Aka tura shi gidan yari, sai lauyansa sai ya buƙaci lauyan wa'incan masu kuɗin. Sai ya buƙaci mu matansa mu je mu sa hannu a takardun kadarorinsa, siyar da su za a yi, ya biya bashin da ake binsa.
To. Subhanallah.
Muka je, ni ban ma taɓa zuwa ma ni irin wannan wajen ba in ba wannan lokacin ba. Taɓa zuwa gidan yari ba in ba wannan lokacin ba. Muka je ganin shi, da muka je ganin sa a nan lauyan wa'incan mutanen da lauyansa suka ba mu takardu. Muka sassa hannu a matsayin mu na iyalansa. Muka sassa hannu.
To ku da wannan ɗin suka sa hannu kawai aka ba ku takarda ba wani sanin sa ba kuma ku ranta hannu.
Da sanin sa yana zaune, shi ya fara sa hannu.
Eh.
Tukunni na sa, ita ta saka.
To.
Mahaifiyar shi ta zo ta saka.
Ita ma.
Mu huɗu kenan. Aka zo aka sa hannu, sai aka ɗaga kamfanin shi, sai aka ce za a siya, a biya su kuɗin su.
Yana da kamfani.
Yana da kamfani. Sai ta ce ita a'a, ba za a ɗaga wannan kamfani a siyar ba. Ba za a ɗaga wannan kamfani a siyar. A saurare sun Allah ya da ko wani abu ne za a samu a baya. Abin a hankali a hankali ana business ɗin sai a warware.
Haka.
Da mun kira kasuwa ta gaji haka.
Haka.
Ana wannan halin sai mahaifinsa ya zo ya rasu. Da mahaifinsa ya zo ya rasu, to da ya rasu, to kin san irin haka kuna da yawa ɗin nan, suna da yawa. Ranar sadaka uku sai aka raba musu gado. Da aka raba musu gado, ya zo aka bashi kuɗinsa, sai na ce mai yanzu da kuɗin nan da aka baka kamata yi ka ɗauki kuɗin nan ko wani abin ne ka riƙe wasu ka ba masu bin ka bashi.
Bashi. Kuɗin da ya bashi?
Kuɗin da yawa gaskiya aka bashi, don kowanne daga cikinsu sai da suka samu miliyan 20 20.
A cikinsu, Maza.
Maza, eh. Mata miliyan 10. Banda filaye haka da gidaje. Sai na ce su ka bar su, ka ɗauka ka ba su ka rage. Tunda abin da ake binka idan ka ba da wa'innan ka ɗan rage wasu daga ciki.
Ka ɗan rage gaskiya.
Na ce ka gani, sai ya ce to shikenan ba da sai ya ce da babu shiga shiga shiga, sai ta ce a'a, wannan kuɗin ba za a ba su ba, sai su je gun wannan malamin. Aka rinka yanka shanu ko a kulle bakin masu kuɗi.
Masu kuɗi kuma.
Masu kuɗi da suke bin bashi kuma da kuɗin fa.
Da kuɗin kuma.
Aka rinka, ina ji a sati sai a yanka sa su uku.
Kai?
Aka rinka zubar da jini. Mu bai matansa bai ba mu minti ba. Aka zo aka aje gurin wannan ƙauyen da za su tafi wannan ƙauyen da za su tafi wannan ƙauyen.
Da kuɗaɗe
Da kuɗaɗe kuɗaɗe suka zo aka rinka barnatar da su a kaso uku, a kusan zubar da kaso biyu.
Kai?
Na ce mai kaga ka daure a cikin wa'annan kuɗin da suka raguwa ka ba su. Na ce hakan sai ya fi sawa su yi haƙuri, koma kotun za a koma a ƙara haƙuri. Sai ce a'a, zai ta ƙara zuga shi, a'a ba za a ba da wannan kuɗi ba.
To, kafin a kai gaba da kuɗi lokaci ya can mana, sai dai a tara a shiri daga gare ku abokan aiki.